Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 29. Ummi, kin tashi lafiya? Ya su Ayushi da Umma? Duk muna lafiya lau. A gaishe min da su, mu yini lafiya. A'a, da wa nake magana? Ɗiyarki ce Maryama. To daga ina? Ba da jimawa ba za ki sani, ummin mu. Daga haka ta datse kiran. Idanu Abu Sufyan ya zuba mata daga inda yake kwanci. Murmushi ta saka masa, ta miƙe ta cire hijab da doguwar rigar jikinta. Ta zura rigar bacci mai sulɓi. Ta hayo gadon ta kwantar da kanta saman ƙirjinsa ta ce, "Hamma, yau ka bani labarin mahaifiyata, ba dan ni ba." Lalibetan da ya soma yi ne, ganin haka sai ta tashi da sauri, ya kamo ta ya matse. Hamma, ni kam ina son sanin asali na, please." Ba yanzu ba. Tora sa ta soma yi, ya kuma kankame ta yana sauke numfashi. Har gaban abada Hammana, ba zan taɓa gudun ka ba. Ni taka ce, gonarka ce, ka yi da shi da noma a duk sanda ka buƙata. Ba zan taɓa gajiyawa ba domin ka yi min abin da ba zan iya biyan ka ba. Sai ta wannan hanyar na faranta maka. Kuka mara sauti ta saki, jin ya tuno mata kalaman da ta yi masa a wani dare da ba ta da lafiya, gashi kuma yana halin buƙatar ta. Har yanzu kalaman ba su taɓa canzawa ba Hamma. Ni ɗin taka ce, amma dai ina son sanin inda zan nemi dangin baffana da mamana. Tunda na ce zan sanar miki da komai, to kada ki damu, an kusa riskan lokacin. Shikenan Hamma, na haƙura. Good matar Hamma. Amma a daina yi ma Hamma asarar hawayen masu matuƙar daraja. Kanta ta sinne a ƙirjinsa cike da kunya. Yalwalwar rigarta ya cille ita, ya ja bargo ya rufe su. Ummi kuwa lambar Maryama ta biyo, amma wayar switch off. Jigum ta yi tana nazarin sunan ko za ta gano inda take. Amma tsawon lokaci ta kasa hasko inda ta san sunan. Daren haka ta kwana da tunanin son gano wace ce Maryama. Da safe suna zaune sama a falo. Abba labarin Ayusha yake bata da irin nutsuwa da ta ƙara. Sai jinjina kai take cike da jin daɗi. Aishatu, na ji wani amon murya dab da zan shiga jirgi. Na tsinkaye murya irin ta Abu Sufyan an kira sunana, amma na waiga ban ga kowa ba. Sai na bi abin akan san ganinsa da na sanya wa raina ne, ya sanya na ji kamar muryarsa ce. Ikon Allah, yanzu Abban Bashir soyayya Abu ya dawo ranka kenan? Sosai wallahi Aisha, nake son sanin inda yake domin na roƙe shi gafarar korarsa da ni. Alhamdulillahi ala kulli halin. Abu ya yafe ma Abba Bashir kuma insha Allah ya kusa bayyana a gare mu. Allah ya so haka. Amin. Daga nan suka buɗe shafin hira Abu Sufyan da irin kewarsa da suka yi, musamman Ummi. Dukkan hirarsu a kunnen Umma ya gudana, wanda tun shigar Abba take laɓe. Jikinta ne ya ɗauki rawa, a take cikinta ya murɗa, ta koma ɗakinta a guje, ta faɗa toilet ta fesa zawo. Duk ta haɗa gumi, amma burinta ta gama ta nufi yawon bin malamanta domin a kulle mata zuciyar Abba ya koma tsanar Abu Sufyan, saboda ta san warwarewa aikinta tonuwa asirinta ne tare da barin gidan na har abada, kamar yadda malamin da ya yi aikin ya sanar da ita a shekarun baya. A yau Monday, Ayusha da Rukayya za su soma halartar jami'a cikin sabbin ɗalibai. Ita ma Maryama a ranar za ta soma halarta. Haka Bilkisu ita ma BUK ta samu, inda za ta zauna a gidan su Rukayya a matsayin mominta da Ami aminan juna ne wanda suka haɗu a aikin hajji, ƙawance mai ƙarfi ya ƙulla a tsakaninsu. Laila ce dai ta cilla garin Katsina. At school, misalin ƙarfe 11:30 na safe, ɗalibai ne suke tafi fitowa domin isa inda za su ba wa cikinsu haƙƙinsa, saboda mafi yawancinsu sun fito gida ba tare da sun samu damar yin breakfast ba. Cikin ɗaliban har da Maryama, wacce saboda ɗokin zuwa makaranta ko ruwa kasa sha ta yi. Suna zaune saman kujerun roba tana tsotson drinks a hankali, yayin da Bilkisu ke cin jollof rice. Ayusha da Rukayya suka iso suka zauna. Gaisa suka yi da Bilkisu domin dama a tare suka zo. Maryama dai sai bin su da idanuwa take yi ba tare da ta ce da su ƙala ba. Mamakinta shine ne da suka kama da Rukayya. "Maryama Imam Abdul Jabbar, right?" Ayusha ta ce da ita. "Ya, a ina kika sani?" "Am Ayusha US Daloli." Idanu ta ware cike da mamaki ta ce, "My friend Ayusha?" "Na'am dear Maryama. Meet my sister Rukayya Saifuddin." Miƙa Rukayya hannu ta yi ta kama suka tsara wa juna idanu. Gaban Rukayya ya faɗi ras, ganin hatta ƙwayar idanunta irin na Aminta ce. Hira ne ya ɓalle tsakaninsu, wanda mafi yawanci akan yadda karatunsu zai tafi ne, duk da suna da bambanci a course, amma sun ba wa junansu ƙwarin gwiwa akan mai da hankali kan karatu tare da tsaida shawarar zama aminan juna.
Wannan duk dabarar Ayusha ne a ƙoƙarinta na son gano wace ce Maryama da kuma mazauninta. Ƙarfe 4:30 Maryama ta iso gida a gajiye. Wanka ta yi ta nufi kicin. Simple girki ta yi, ta dawo ta zube saman kushin tana hasko fuskar Rukayya wanda ya kasa ɓace mata. Ina ji a jikina mu ɗin 'yan uwan juna ne. To ta ina muka haɗu? Shin cikin dangin Baffa ta fito ko na mahaifiyata? Motsawa ta da rafe da goshinta. Ita kuma Ayusha, me yasa da na ganta a zahiri na ji haushin haɗuwar mu? Tsaki ta ja mai sauti ta rumshe idanuwanta tana ba wa zuciyarta shawara mai ɓullewa akan zama da mutanen lafiya. Ganin ya shigo bata motsa ba yasa ya tako a hankali ya sunkuyo da fuskarsa dab da tata. Hucinsa ya sa ta yunƙura za ta tashi. Ya mayar da ita tare da rufe fuskanta saman jikinsa. Yana kallon cikin idanuwanta inda ya hango tarin damuwa cikinsu. Me damuwar mata Hamma? Motsa baki ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ɗago ta ta zauna, ya kamo kafaɗarta ya riƙe cikin tafin hannunsa. Ki yi min magana Maryama, ba na son shirin nan naki domin dafi ne ga zuciyata. Murmushin dole ta ƙirƙiro ta ɗaura hannayenta saman nashi ta ce, ba fa komai Hamma, kawai gajiya ce wanda zuwan nan da anjima zan warware. Kin tabbata hakan ne? Eh. Ok, to ya school da sabbin ƙawaye, amma masu kirki wanda za su riƙa baki shawara na gari ta yadda za ki mallake ni da halayya managarciya. Dariya ta sanya ya rungume ta cike da jin daɗi. Dama walwalarta yake muradin gani. Mu je ki wanka, lokacin sallah ya Mu je ki wanka, lokacin sallar magariba ya gabato. Duk yadda ta so zillewa kada ya ɓata mata kwalliya, amma sai da ya aikata akan dole ta canza sabon wanka. Suka fito yana ta tsokanar ta. Banza ta yi da shi domin idan har ta biye masa ba damuwarsa ba ne ba ya kuma ɗora mata nauyinsa. Suna kwance cikin shirin bacci, Maryamu ke bashi labarin haɗuwarta da Rukayya da abin da take hasashe a tsakaninsu. Yana jin hakan ya gano ɗiyar Alhaji Saifuddin ce wanda ya taɓa bata labarinta. Ita ce yarinyar da na faɗa miki kuna kama, kuma ita ce wadda matan nan ta kwanaki ta taɓa kiranki da sunanta, da fatan kin tuno lokacin. Ai ko an yi haka Hamma. Sam na sha'afa, sai fa yanzu nan da kake tuno min. Kin samu twins prince kenan. Kusan haka, amma dai takwarar little ɗinka ce ƙawata wanda muka haɗu a Facebook, sai ga shi mun ga juna a zahiri a cikin school. Kuma abin mamaki hatta course ɗinmu da ita iri ɗaya ne, da Rukayya ce muke da bambanci. A lallai ki ce kin samu aminiyar yin karatu kenan. Ai na ga ba wani son course ɗin take yi ba. Wai zaɓinta ta zama barista, sai umminta ta canza mata mind. Saboda yayanta yana da burin ta zama masaniya akan addini. Shafar suman ta yana jan numfashi sakamakon wani tunani da ya zo ransa. Amma tunawa da yi ba yadda za a yi a barta zuwa karatu Kano, sai ya kawar da tunanin ta hanyar tura kansa jikin Maryama yana shaƙan ƙamshinta wanda ya kame jikinta. Ki ce ita ce cikakkiyar twins prince naki. Ki ce ita ce cikakkiyar abokiyarki ta haƙiƙa, tunda hatta burinku ya zama iri ɗaya. Hamma kenan. Ikon Allah ne kawai ya nufi hakan. Shiru yayi tare da kulle idanuwansa. Yatsunta ta tura cikin sumar kansa. Ta soma shafawa a hankali, a haka bacci ya ɗauke su cike da ƙaunar juna. Ruki, sai mun iya takunmu, saboda kin ga da alamu sun san juna da Bili. Kada ta gano binciken da muke yi a kanta ta sanar da ita. Mu kasa gano bakin zaren domin da alamu hasashenmu zai tabbata. Ni ma na yi wannan tunanin. Yanzu abin da za mu yi shine mu so mu tambayar Bilkisu labarinta cikin siyasa ba tare da ta gano manufar mu ba. Kuma ko da wasa kada mu yi saurin sanar da Ami mugu kar mu yi saurin sanar da Ami mugun kwaɓewar lamarin. Good idea ƙanwata. A aɗi yake dai. Dariya ta sanya tare da shigewa toilet. Suna cin dinner a ɗakin su Ayusha ta dubi Bilkisu ta ce, "Sister, wai ni kwa ina kuka san juna da Maryama da na ga kun yi mugun sabo?" Tun daga JS1 muke tare har zuwa kammala sakandare. Wata rana kwatsam muka samu labari sun bar garin, inda ba mu sake jin labarin su ba sai ran da yayanta ya zo amsar mata result. Suka haɗu da Laila har suka yi musayan numbers. Sai kuma yanzu muka sake haɗuwa a jami'a. Kin san gidansu kenan? Ta dai bani address ɗinta ɗazun, amma ita ɗin fa matar aure ce. Ashe duk tsawon shekarun da muke kwashe a tare tana da aure. Ita ma bata sani ba sai ran da za su bar garin Kura. Sakamakon yaron gidan da suke ya nemi mata fyaɗe. Sakamakon yaron gidan da suke ya nemi mata fyaɗe. Inna lillahi, amma ta tsallake rijiya da baya.
Wayyo, har ta bani tausayi. 'Yar gatan Hammanta kenan. Domin yana ji da ita fiye da tunaninku. Komai take so sai ya yi mata ba tare da gazawa ba. Ta more kam, Allah ya sa haka yayi Abu zai mun. Amin. Bilkisu ta amsa yayin da Rukayya ta zabga mata harara. To a ina iyayensu suke? Ko su ma a can kuran suke? Nan fa ɗaya wallahi ba wanda ya taɓa ganin mahaifansu na zahiri. Amma dai su ɗin mutanen kirki ne masu kyawun mu'amala. Da kowa ga su da farin jini, musamman yayanta ko in ce mijinta. Lallai ki ce mun yi dacen samun ƙawa ta gari. Tabbas Sista Ruki, lallai za ku ji daɗin hulɗa da Maryama. Da suka zo kwanciya, Ayusha da Ruqayya, labarin da Bilkisu ta ba su na Maryama suke ta nazari a kai, wanda suka so mu tabbatarwa ita ɗin jinin su ce. Maryama duk idan ta idar da azkar ɗin safe, za ta kira Ummi ta gaishe da ita. Daga haka za ta kashe wayarta, sai bayan wani lokaci za ta kunna. Ummi tun tana jin tsoron lamarin har ta saba, domin har ta yi marking ɗin lokacin da Maryamu ke kiranta. Ko me za ta yi sai ta jira ta amsa kiran sun gaisa sannan ta aiwatar da shi. Sosai ta yi mugun sabo da ɗiyarta Maryama a cikin kwanaki 5 ɗin da ta so mu gaishe su. A cikin kwanaki 5 ɗin da ta so mu gaidar da ita. Wanda hatta da Abba, su Salima da Khalifa sun san sunanta. Haka nan Ummi take jin nishaɗi duk idan ta tuno ta. Sannan kullum sai ta kira namba Abu Sufyan amma ba ta zuwa. Maryama da Ayusha sun fito lecture misalin ƙarfe 12, nan da 2 hours za su shiga wani. Maryama ta duba Ayusha ta ce, "Zan wuce gida insha Allah, nan da kafin a shiga aji zan dawo." Why? Ba za ki zauna mu yi karatu ba? Idan ya so sai ki tafi gidan kai tsaye. Tunda darasi ɗaya ya rage mana, nan da 3:30 za mu kammala. Barci nake ji, ina son in koda na wani hawa ne. Anya diya, ko dai tsaraba kika ɗebo mana? Dariya ta yi cikin shafo fuskanta ta ce, "Babu komai, ina ma period ne, shi yasa nake jin kasala har da ciwon kai. Burina kawai na kwanta." Ayya sannu, to mu je in sauke ki. Ba musu suka jera zuwa motar Ayusha. Cikin hira suka isa gidan wanda ba shi da BUK. Ba musu suka jera zuwa motar Ayusha. Cikin hira suka isa gidan wanda ba shi da nisa da BUK. Da yadda Ayusha ta so kin shiga gidan sai da Maryama ta janyo ta ciki. Ta yi fakin suka jera zuwa falo. Tsarin gidan ya burge Ayusha matuƙa. Inda ta yaba tsaftar Maryama saboda ganin gidan tsaf-tsaf sai ƙamshin turare ke tashi tamkar gidan Kanuri. A falo ta barta ta shiga kicin. Indomie ta dafa musu tare da dafaffen ƙwai suka ci tare da korawa da sanyayyen zoɓon drink, domin mutumin Abu Sufyan ne. Shi yasa ya saya musu ƙaramin firij. A nan sama Maryamu ta kwanta suna hira har barci ya gaba da ita. Hand out Ayusha ta ciro tana dubawa lokaci zuwa lokaci. Tana duban Maryama wacce da alamun baccin yanayi mata daɗi. Wayar Maryama ce ta soma ringing. My heartbeat. Sunan da ya bayyana kenan saman screen ɗin. Tsara wayar idanuwa ta cikin faɗuwar gaba. Tana kallo ya tsinke, wani kiran ya kuma shigowa. Dab da zai tsinke ta ɗauka. Matar Hamma, amincin Allah ya tabbata a gare ki. Jikinta ne ya ɗauki rawa wanda bata san dalilin faruwarsa ba. Oh, alfaharin Hamma, mulkin ya motsa kenan. Ko duk zafin karatun ne yake son maida min da mata kurma? Afuwan yallaɓai, tana barci ne, amma da ta tashi zan sanar mata. Oh, Sharifa ce? Eh, bye. Ya datse kiran cikin wani yanayi. Dafe ƙirjinsa yayi jin bugunsa ya canza. Limshe idanuwanta Ayusha ta yi cike da jin amon muryarsa cikin brain nata. A ina na san wannan voice ɗin? Ta ambaci hakan a cikin ranta. Kin yi dacen miji mai son ki, Maryama. Allah ni mai haɗa ni da yaya Abu ya nuna min ƙauna mai nagarta fiye da haka. Ganin ƙarfe 1:30 sai Ayusha ta fita waje ta yi alwala a famfo ta gabatar da sallah. Tana idarwa Maryama na farkawa, a hanzarci ta yi wanka suka fice. A saman hanya Ayusha ke sanar da ita kiran wayar da Abu Sufyan ya tana bacci. Cikin jinjina kai ta soma dialing lambar mijinta, a hankali suke hirarsu ta mata da miji. Har sai da suka shigo makaranta sannan suka yi sallama. Soyayya da daɗi idan har kai dace haɗuwa da masoyin ruhinka. Lumshe idanuwa Maryama ta yi ba tare da ta ce komai ba. Mijinki na son ki, ki riƙe shi da kyau. Ki hana wa dukkan wata ɗiya mace raɓarsa ta hanyar ladabi da biyayya. Gami da tattalinsa, saboda 'yan matan yanzu wasu ba kunya suka cika ba. Ƙalilan ɗinsu ne masu nutsuwa. Burinsu su raba mace da mijinta ko ba ta hanyar auren ba. Don haka ki kula sosai da shi fiye da kanki.
To masu sauraro, bari mu tsaya a nan. Ku dakace mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda drama za ta kasance. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.